Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 63. Karatu na baya mun tsaya inda da Edad da Dala suka ƙaraso gaban wannan boss ɗin, kuma Edad ya amfani da fasaharsa ta status key ya ga yanayin sunan boss ɗin da kuma girmansa. Gabaki ɗaya Edad ya gama lissafin cewa iyakacin daga gwiwa hannun boss ɗin zuwa kafaɗarsa ya fi girman jikinsa baki ɗaya. A natse yake, ba zai ba mu wata ƙofa cikin sauƙi ba. Edad ne magana yayin da yake nazarin boss ɗin da yake gabansa. Ina ga zai fi mana kyau idan muka yi amfani da hari daga nesa. Ya kake gani? Aƙalla dai har zuwa lokacin da za mu san ya yake, wani irin hari yake kawowa. Dallas wanda yake gefe gyaɗa kai. Ni ban damu na nuna fasahohina ba. To amma kai fa, akwai abubuwan da ina tunanin idan ka nuna ba ƙaramin matsala za su janyo ba. Dallas, ka ba wannan magana. Awa nawa suna kallo. Ina kyautata zuwa yanzu sun riga sun gama ganin komai. Zaton ma mu ma ci gaba da rage wani abu bai taso ba. Daɗin daɗa kuma wannan boss ɗin da yake gabanmu, idan muka ce za mu riƙe wata fasaha ba mu yi amfani da ita ba, batun ma mu tsira da ranmu wannan wata magana ce wadda ba a tabbatar ba. Ba ka ganin mu fara tserewa daga gabansa a raye shi ne mafi muhimmanci akan mu damu da wanda suke kallon mu. Dallas wanda yake gefe bai gama amincewa ba, kasancewa maimakon ya ce eh ko wasu 'yan maganganu ya a ƙarƙashin muryarsa kamar yana raɗa. To amma dai a taƙaicen taƙaitawa bai ce wa Edad ɗin kada ya ba. Shi ma ya riga ya san dole suna buƙatar su fito da dukkanin ƙarfinsu. Ina ganin ba zai ba da ma'ana ba idan duk mu biyun muka kai hari ta ɓangare ɗaya, me zai hana ba za mu rabu ba? Aƙalla dole goblin ɗin zai zaɓi ɗaya da zai kawo hari, tunda dai ba zai rabu gida biyu ba. Tunda yake ni ba ni da fasahohi manya wanda za su kai hari daga nesa sosai, ni ya kamata na fara motsawa. Idan ya biyo ni, kai kuma sai ka kawo masa hari ta baya. Bayan ɗan lokaci, Dallas girgiza kai, yana ganin cewa tabbas Edad yana da fasahohi manya wanda sun mafi nasa, kuma a bayyane yake Edad ɗin ya fi shi ƙarfi. Me zai hana ni ba zan fara motsawa ba? Edad bai yi ƙoƙarin hana shi ba, kawai gyaɗa masa kai. Kafin ka ce mai wannan, sun riga sun gama shirya yadda za su yi. Amma ka tabbatar da cewa duk yadda za ka yi kada ka matsa kusa da shi. Kai ƙoƙari ka bar nisa a tsakaninku. Edad ya sake jaddadawa Dallas saboda abin da yake hange duka ɗaya wannan boss ɗin zai yi wa Dallas ya rugurguza masa ƙasusuwa. A lokacin ba lalle ba ne ba ya iya tashin Dallas. Kafin ka ce mai wannan, Dallas ya ɗauki ɓangare ɗaya, shi ma Edad ya ɓangare ɗaya. Amma Edad bai motsa ba sosai, lamarin da ya sa dodon ya fara kallon Dallas yana ƙoƙarin bansa. Kafin ka ce mai wannan, Edad ya fito da manya-manyan gumaguman duwatsu narkakku masu sifar dunƙulen naushi. Yayin da goblin ɗin ya juya ya fara ƙoƙarin take Dallas wanda ya matso kusa da shi kuma yake ƙoƙarin guduwa, Edad naushin ya fara saka. Sai dai kuma kafin dunƙulen wannan narkakken dutse ya ƙarasa inda wannan goblin yake, abin mamaki goblin ɗin har ya ƙarasa kusa da Dallas. Lamarin da yake nuna saurin goblin ɗin ya haura saurin naushin da Edad yake amfani da shi. Lokacin da ya ƙarasa tuni dunƙulen hannunsa ya kai naushi daidai bayan Dallas. Dallas ya tabbatar cewa gudunsa ko kuma ƙoƙarin kaucewa ba zai kai shi ba. Saboda haka juyowa ya yi amfani da dunƙulen hannunsa shi ma Wanda ya riga ya rubuta hatimi ya kuma kawo naushi baya. Yayin da ɓangarorin guda biyu naushinsu ya haɗu. Ko kokwanto babu, Dallas aka tura baya, ko da yake zai fi kyau a ce jifa aka yi da shi, tunda yake da sai da ya juyi kimanin 1.5 a sama. Tukun sannan ya duro ƙasa. Shi kuwa goblin ɗin, duk da yake cewa ya karɓi wannan naushi kai tsaye, ko motsi bai ba. Dallas wanda ya duro kallon hannunsa da ƙafafuwansa. Kafin ka ce mai wannan, ya ankara cewa ko ina da ina a kukkurje yake da ciwuka kala-kala. Babban abin haushin shine ɗan wajen ma da ya ɗan samu ya ɗan goge, wanda ya kama alamun an ɗan ƙwarzane a jikin wannan boss ɗin, tuni ya riga ya fara warkewa a kan idonsa. A ɗaya ɓangaren kuma, kafin ka ce mai wannan, wannan goblin ɗin ya sake yin tsalle ya afka kan Dallas. Yayin da Dallas yake ƙoƙari ya ma ankara da adadin yawan ƙasusuwansa da suka kakkarye, kawai wani naushin ya sake gani ya zo. Tsananin sauri da wannan jibgegen goblin yake da shi zai baka mamaki. Yawanci idan girman jikin waɗannan halittu ya yawa, za ka tarar dole saurinsu yana raguwa. To amma kuma hakan ba ta nuna alamun faruwa tattare da wannan goblin ɗin. Kai ka ce ma girman jikin nasa sauri ya ƙara masa. A wannan lokaci Edad tabbatar waye wancan fashirin fa da suka yi, wani ɗaya ya ja hankalinsa ɗaya ya kewaya ta baya fa ba fa zai aiki ba fa. Domin maganar da ake yi, hare-haren da Edad ya kai na naushi na dunƙulallen narkakken dutse, wannan goblin ɗin ya kauce musu. Banda haka kuma, zarar ya bari wannan goblin ɗin ya saukar da wannan naushi akan Dallas, to ba za a iya zuwa a samu Dallas a markaɗe, a markaɗe ga baki ɗaya, babu wani ragowar ƙashi ko kuma wata rayuwa a jikinsa. Dole Edad ya ƙaddamar da fasaharsa ta sauri, ya haɗe da mutum mutumi guda ɗaya, ya ɓace daga inda yake, ya bayyana a gaban wannan goblin ɗin. Yana bayyana kawai amfani da fasaharsa ta Violet Crush, ba don kuma saboda ya rage wa naushin sauri. Ya ci sa'a yin haka, kasancewa yayin da haske fita daga idonsa ya sauka akan hannun, nauyi ne ya ja hannun ƙasa, dole hannun ya rage gudu. A lokaci guda ba tsayawa ya ba, sanda ma yake ƙaddamar da fasaha ta Violet Crush, tuni ya riga ya samar da takobi da Dragon Essence, ya kuma kai sara kan hannun. Tunda yake kwatsam ya bayyana, kuma akwai matuƙar yiwuwar shi goblin ɗin bai ma ankara da zuwansa ba. Hakan ya ba wa Edad dama saransa ya samu hannun wannan goblin ɗin. Kai tsaye takobin ta ciki da yawa daga cikin hannun cikin waccan duniya ta Dragon Dimension. Immortal Dice turo masa da saƙo ti Dragon Essence ya adana bio energy a cikin Dragon Dimension, ka kuma sami life energy guda huɗu. Yayin da Edad yake kai wannan hari, bai lura ba kwata-kwata da cewa akwai wani duka da ƙafa da wannan goblin ya kawo masa ta ƙarƙashin ƙasa. Kusan a tare ya kawo naushin da kuma duka. Edad babu yadda zai kauce, hasali ma lokacin ma da ya ankara ma tuni dukan da ƙafa ya riga ya haɗu da ƙafarsa ta hagu ta gefe. Kai tsaye ƙashin da yake wajen ya fitar da wata ƙara yayin da aka yi jifa da Edad gefe guda. Kafin ma Edad ya dira, ya ankara cewa cikin ƙasusuwansa gabaki ɗaya aka karye suke. Kuma babban ma abin tashi hankalin da haushi shine wancan hannun da ya zuƙe wa goblin ɗin, wanda sama da rabinsa yanzu baya nan, ya fara haɗewa yana dawowa. Babbar sa'a da suka ci a wannan lokaci shine goblin ɗin watakila saboda ya tsaya yana warkar da hannunsa bai ƙoƙarin biyo shi ba ko kuma Dallas. Lamarin da ya ɗan ba su dama suka ɗan samu suka ɗan miƙe. Dallas a tare za mu kai masa hari. Marmaza ya amfani da duka ma wani abu da aka amfani kaɗan farfaɗo.
Yayin da Edad yake wannan magana, ƙaddamar da dukkanin fasahohinsa yake. Nan da nan ya tsalle ya bayyana a gaban wannan goblin ɗin. Da ido ya yi wa Dallas inkiya cewa ya kawo hari daga gefe. A wannan lokaci Edad ya yi amfani ne da fasaharsa ta Gravity Violet Crush, sannan kuma ya haɗa ta da fasaharsa ta narkakken dutse. Kafin ka ce mai wannan dunƙule na narkakken dutse ya fara sauka akan wannan goblin ɗin. A lokaci guda kuma haske wanda yake ƙara masa nauyi ya hana shi motsi shi ma yana lallaɓe da wannan goblin ɗin. A zahiri duk da saurin wannan goblin ɗin yana da matsala guda ɗaya, girman jikinsa ya yi yawa. Saboda haka wajajen da za a iya nausa suna da yawa. In ya tsalle ya kauce ta nan, za a iya nausan nan wajen. Kafin ka ce mai wannan, wasu daga cikin dunƙulen narkakken dutse da yadda yake jefa sun samu dama sun sauka akan wannan goblin ɗin. Duk da haka goblin ɗin bai je ƙasa ba, hasali ma ba ma shi da niyyar zuwa ƙasa. Ta gefe Dallas yana kawo masa hare-hare, to amma ɗauke ido ya wataƙila a cikin ƙwaƙwalwarsa ya riga ya gama fahimtar cewa mai matsalar shi ne wannan yaron mai jan gashi. Saboda haka kai tsaye ya tsalle ya amfani da saurinsa. Yana zuwa dabarar da ya fara yi, kama hannun Edad. Edad ya yi ƙoƙarin kaucewa, ba ya yi ƙoƙarin kaucewa ne bai ba, to amma saurin goblin ɗin ya wuce duk yadda yake tunani, duk da cewa ya haɗu da mutum mutuminsa guda ɗaya. Yana kama hannun, kuma hannun da yake riƙe da takobin ta Dragon Essence ya kama. Niyyar da yake ya fincike hannun haɗe da takobin, wataƙila Edad ba zai iya ƙara samar da wata ba. To amma kuma Edad ya riga ya yi lissafin haka a cikin ransa, wataƙila tun da ya riga ya ga saurin wannan goblin ɗin. Daidai lokacin da goblin ɗin ya riƙe wannan hannun, kawai Edad kashe wannan takobin ya, sannan kuma ɗayan hannunsa ya samar da wata takobin kai tsaye. Dukkanin abubuwan sun faru ne da sauri-sauri, kana gani ka san cewa Edad ya fara kaiwa mataki na ƙwarewa wajen yin amfani da wannan takobi tasa ta Dragon Essence. Kafin ka ce mai wannan ya kai sara da hannun nasa na hagu daidai saitin wuyan wannan goblin ɗin. Takobin da fari shigewa ta fara yi cikin korayen tsokokin wannan goblin ɗin kafin ta ƙarasa zuwa wajen ƙashin wuyansa. A lokacin zuƙe komai ta yadda yake wajen, da ƙashin da tsokar da komai da komai, ta zuƙe shi cikin Dragon Dimension. Sannan a hankali Edad bai tsaya ba, ci gaba da danna takobin. Kafin ka ce mai nan gabaki ɗaya wuyan ya shige cikin Dragon Dimension. Jibgegen basamudan kan wannan goblin faɗowa ya ƙasa yana gangarawa. Dallas wanda yake gefe yana ta ƙoƙarin kawo hare-harensa da na walƙiya ne da na naushi ne. Goblin ɗin ya yi banza da su tunda ba wani ƙwarza ne suke masa bayan ma sun yi take yake warkewa. Buɗe baki da ido yana kallon abin da ya faru cike da mamaki. To amma kuma duk da fa abin da yake faruwa ba, damƙar da wannan goblin ɗin ya yi wa hannun daman Edad bai sassauta ba. Za ka iya cewa dukkanin halittar da ta rasa kanta ai kamata ya yi ko ma mai ta riƙe ta sake shi. To amma wannan karan fa hakan fa bata faru ba ba. Goblin ɗin ya damƙi hannun Edad, ba ma haka ba ma, matse shi yake, ƙasusuwansa suna ƙara. Tun daga inda Dallas yake yana jiyo ƙarar ƙasusuwan. Edad bai san lokacin da ya saki ƙara ba daga bakinsa. Dallas, maza maza, abinda kawai Edad ya faɗa kenan. Sai dai kafin ma ya rufe bakinsa, Dallas ya fahimci me ake nufi. Saboda haka ya yi marmaza ya bayyana a daidai wajen, ya sa dukkanin ƙarfinsa ya samar da wani irin dogon abu mai kaifi na haske da dukkanin alamu ko dai daga force field ya samar da shi ko kuma dai daga hatimansa ne da yake zanawa. Abin ya yi kama da irin 'yar gajeriyar wuƙan nan, to amma tsayinsa kuma ya fi kama da na mashi. Yana zuwa ya fara ƙoƙarin sare hannun wannan goblin ɗin. Sai da ya ɗauki sama da daƙiƙa 10 sannan ya samu ya ratsa ta cikin kakkauran hannun.
Ya sauri ya cafe Edit ya gefe da shi. Sai ma bayan Edit ya dira a ƙasa ne sai ya lura cewa abin fa da yake hannun Dallas ba fa wani abu bane. Wata walƙiya ce wataƙila ya haɗa ta da ɗan abubuwan force field ta ɗan canza launi. Kuma dai menene, dukkanin su biyun sun yi tunanin cewa fafata wannan an gama, tun da yake dai goblin ɗin nan ya riga ya rasa hannunsa ɗan gurungum da kuma kansa. Me ya rage? To amma a daidai wannan lokaci ne sai wani abin al'ajabi ya fara faruwa. Wannan goblin ɗin fara motsawa ya da kansa, wanda ya faɗi ƙasa ya gungura da wuyan fara dawowa suka yi da sauri da sauri suna haɗewa, kai ka ce hakan ma wani abu ne mai sauƙi, babu wani tashin hankali a cikinsa. Edit wanda yake gefe da ƙyar yake motsawa, hannunsa ya yi rugurugu ta ciki. Duk da yake akan fatarsa ba za ka ga wani mummunan ciwo ba, to amma kuma jini ne ya taru a cikin gabaki ɗaya wannan kumburarren hannun. Dallas wanda yake ƙoƙari ya ceto Edit, a lokaci guda shi ma fa ciwo kansa ba wai gama warkewa suka ba daga wancan musayan naushi da suka yi da wannan boss ɗin. Yanzu yaya zai yi shi shi kaɗai ya iya tare wannan goblin ɗin? Idan ko bai tare shi ba, to fa zuwa zai gabaki ɗayansu ya mukurkushe su. Ake cewa duk su biyun sun fuskanci yanayi da suke ciki. Edit kai tsaye yanke shawara wadda a da yake kokwanton yi. Kafin ka ce mai wannan, ya kirawo ƙarfi na longevity crystals ɗinsa da adadin awanni da suka rage masa ya fara tura shi cikin fasahar Dragon Essence. Yana ganin cewa idan da a ce ƙarfin zuƙar da takobinsa take da shi ya haura wanda take da shi a yanzu, da sanda ya tashi, saɓanin a ce iyakacin wuyan wannan goblin ɗin ya zuƙe, da zai iya zuƙewa har da kafaɗinsa da saman hannayensa, da aƙalla ba ƙasar ba kafin ya dawo zai iya samun dama ya sake zuƙe shi gabaki ɗaya. In ma zai dawo, ya dawo a cikin duniyar Dragon Dimension ɗin. To amma rashin ƙarfin wannan zuƙar da takobinsa take da shi shine yasa iyakacin wuyan ya iya zuƙewa. Kuma dai hakan ne ko ba haka bane, hasashensa ya yanke shawara. Immortal Dice allo ta turo masa Dragon Breath ya ƙara ƙarfi zuwa matakin level 2 na secondary awakening, awa 200. Dragon Breath ya ƙara ƙarfi zuwa matakin level 3 na secondary awakening, awa 300. Haka dai ya ci gaba da ƙara Dragon Breath ƙarfi har ya zuwa level 7, level 8, level 9. Dragon Breath ya je matakin level 10, wanda shine ƙololuwan mataki na secondary awakening. Yanzu kana buƙatar awa 10,000 kafin ka faɗa zuwa mataki na gaba. Ka samu ƙarin intelligence guda 18, willpower guda 18, sannan kuma akwai free attribute points guda 18. Amfaninnikan da ka samu bayan da ka ƙara wannan fasaha ƙarfi su ne kamar haka. Na farko dai, ƙarin attributes da ka samu a sama yanzu 18 takwas. Na biyu, adadin kaso da za ka ɗauka na life energy bayan ka kai sara da fasaharka ta Dragon Essence ta ƙaru har da kusan kaso 4 na gabaki da adadin life energy da abokin faɗan naka yake da shi. Sannan kuma adadin life energy da za ka dinga zuƙa yayin da ka kashe abokin faɗanka shi ma ya ƙaru har zuwa kaso 30 na gabaki ɗayan abin da suke da shi. Adadin farashi na samar da kowane makami na Dragon Essence ya ƙaru zuwa 105. Edit bai tsaya ba a haka, da sauri-sauri kafin goblin ɗin ya gama dawo da kansa, Edit yake so ya gama komai. A bisa kiyasansa gabaki ɗaya wannan goblin ɗin ba zai ɗauki cikakken minti guda ba, ko dai minti guda da ɗan daƙiƙa 10 kafin ya gama, so yana buƙatar ya gama komai a lokacin. Ka ƙaddamar da fasahar Dragon Breath daga matakin secondary awakening zuwa matakin tertiary awakening, tunda yake babu wani bango a kai, awa 10,000 su kaɗai kake buƙata. A halin yanzu ka samu dama da za ka zaɓi waɗannan fasahohi guda biyu.
Fasaha ta farko, Pocket Dimension. Wannan fasaha za ta baka dama ka dinga buɗe cikin dukkanin wani abu wanda ba shi da rai kuma mai tauri. Ta wace hanya? Ta hanyar zuba sinadarin Dragon Essence a cikin waɗannan abubuwa. Da abin da ka zuba sinadarin Dragon Essence a ciki, cikinsa zai zama kamar ya yi girma da yawa, ya zama kamar wata jakar tsafi. Daɗin daɗa kuma za ka iya yankar wani ɓangare daga cikin dragon, daga cikin dungeon dimension, wato wannan duniya ta dungeon kenan da kake ciki. Sannan kuma ka ɓoye ta a cikin ainihin duniya ta gaske da ka fito daga ciki. Idan ka haka, za ka samar da kamar wata hanya ta dabara da za ka iya ɓoyewa. Ko da binka ake da gudu, idan ka gutsuro wani yanki daga cikin dungeon ka fito da shi waje cikin duniya ta mutane, za ka iya shigewa wannan ɓangare ka ɓoye. Ta yadda ba kowane ƙaramin ma'aboci izza ba ne zai iya ganowa kana wajen. Kai sani cewa a halin yanzu mafi girman abin da za ka iya samarwa ko da ka zaɓi wannan fasaha shine ɓangaren yanki guda biyu. To amma kuma za ka iya amfani da sinadari da ake kira da ether ka dinga ƙara wa wannan waje girma, ta yadda za ka dinga iya shiga cikin dungeon ka yanko wani ɓangare na dungeon ɗin nan ka fito da shi waje, ka dinga samar da 'yan gurabe da za ka dinga ɓuya a ciki. A halin yanzu idan ka ce za ka samar da jakar tsafi wadda za ka dinga ajiye kaya a ciki, ko da dutse ka ɗauka, in dai ka zuba Dragon Essence a ciki, za ka iya samar da waje wanda za ka iya ajiye abubuwa guda 200. To nan za mu dasa aya a wannan karatu, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.